Duk abin da ka sani, duk abin da ka sani, ko meye abin na Allah ne. In ka yi alaƙa da Allah, ka fi ƙarfin komai, ka fi ƙarfin kowa. In ka rasa Allah, ka rasa komai, ka rasa kowa. Shi imani shi ne abu na farko da yake kulla alaƙa tsakanin bawa da Allah. Idan ka riƙe imani, ka kyautata imani, ka riƙe musulunci, ka riƙe addini da kyau, gwargwadon riƙonka da addininka, gwargwadon ƙarfin alaƙarka da Ubangijinka. Ba wata riba da za ka ci a rayuwa kamar a ce alaƙarka da Allah ta yi. Ba wata riba da za ka ci a rayuwa kamar a ce alaƙarka da Allah ta yi kyau. Me yasa? Saboda komai da kowa na Allah. Ka je ka zauna ka yi nazari, ka kalli rayuwa, ka dubi yadda rayuwa take gudana. Menene abunda zai gudana a rayuwarka wadda wannan abin ba a hannun Allah yake ba? Babu abin. Falillahi al-akhiratu wal ula. Allah ya ce da duniya da lahira duka nawa. In ma duniyar kake nema, Allah ya ce nawa. Man kana yuridu thawaba ad-dunya fa inda Allahi thawabu ad-dunya wal akhirah.
من يريد ثواب الدنيا فعند الله ثواب الدنيا والآخرة وكان الله سميعا بصيرا.
Man kana yuridu thawaba ad-dunya, duk wanda yake son sakamakon duniya, ya ji daɗi, ya fantama, shi iya damuwarsa duniya ne. Allah ya ce fa inda Allahi thawabu ad-dunya wal akhirah. Duniya da lahiran Allah ya ce duka nawa ne. Babu yadda za a yi wannan rayuwar da kake ta yi kyau, wallahi sai in kana da alaka da Allah, alaka mai kyau. Sai in kana da alaka da Allah, alaka. Shi imani, shi musulunci, gwargwadon ribar da za ka ci game da al'amarin imani shine alaƙarka da Ubangijin da yake da komai da kowa za ta yi kyau. In ta maka kyau, to kuma komai ya maka kyau. In ka rasa wannan alaƙan, ka rasa ko? In ka rasa wannan alaƙan, ka rasa komai.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Man amila salihan, Allah ce duk wanda ya aikata aiki mai kyau, min zakarin aw unsa, namiji ne ko mace, wa huwa mu'minun, kuma yayi imani. Allah sai ya ce falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Allah ce za mu rayas da shi rayuwa mai daɗi a nan rayuwar duniya. Wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Allah ya ce in ya je lahira za mu yi mai sakamako da mafi kyan abin da ya aikata. In mutum ya yi alaƙa da Allah, alaƙa mai kyau, Allah ce duniya da lahira da mu yi mai sakamako. Ka kalli rayuwarka, dole dole rayuwarka tana buƙatar Ubangijinka. Rayuwarka tana buƙatar Ubangijinka. Rayuwarka ba za ta yiwu ba dole sai da Ubangijinka. Amfanin imani da addini shine wannan imani, wannan addini shine yake kulla alaka tsakaninka da Ubangiji. Yanzu kafiri wanda bai yi imani ba, sai ka ji Allah yana cewa wallahu la yuhibbul kafirin, Allah bai son kafiri. Allah ce ba ruwa na da kafiri. Shi yasa kafiri zai yi shekara miliyan 100 a wuta, Allah zai gare saboda igiyar da za ta kulla alaka tsakanin shi da Allah bai da wannan alaka. Idan rahama ce, ba wadda bai buƙatar ba. Allah a cikin Alƙur'ani ya ce ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha.
ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم.
Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha.
Allah ya ce duk abin da Allah ya buɗe ma bayinsa na rahama, fala mumsika laha. Allah ce ba wanda ya isa ya riƙe. Wa ma yumsik, Allah ya ce abin da Allah ya riƙe, fala mursila lahu min ba'dihi, ba wanda ya isa ya sake maka wannan abun. Allah ya ce bayan na riƙe shi. A hannun Allah yake. Dan adam yana bukatuwa zuwa ga rahamar Allah. Rahamar Allah, Allah kadai yake da iko a kanta. Mutum yakan yi laifi, ya nemi Allah ya gafarta shi. Rayuwa ba za ta yiwu a cikin laifuffuka ba kuma a yi nasara. Kana bukatan gafara, kana bukatan Allah ya yafe ka. Wa inni lagaffaru liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada.
تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى.
Allah ya ce wa inni lagaffaru liman taba wa amana wa amila salihan. Allah ya ce ni mai yawan gafara liman taba, ga wanda ya tuba, wa amana wa amila salihan, ya tuba yayi aiki mai kyau, yayi imani yayi aiki mai kyau, thumma ihtada, sannan ya bi hanyar shari'a. Idan Allah zai gafarta maka, ba zai ce a kai majalisa su duba ya dace a yafe maka ko bai dace a yafe maka. Ba zai ba wa mala'iku ko annabawa ya yi shawara da su ya ce musu to ya kamata a yafe mu wani ko bai kamata ba. Allah ce gafara a hannuna take. Wa man ya'mal su'an aw yazlim nafsahu thumma yastaghfirillaha yajidillaha ghafurar rahim.
ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما.
Allah ya ce wa man ya'mal su'an, duk wanda ya aikata wani mummunan aiki, aw yazlim nafsahu, ko ya zalunci kansa ta hanyar watsi da hukuncin Allah, watsi da dokokin Allah, watsi da shari'ar Allah, thumma yastaghfirillaha, sannan sai ya nemi gafaran Allah. Allah ya ce yajidillaha gafurar rahima, zai haɗu da Allah, Allah ya yafe komai da komai, yana mai gafara mai jin kai gare shi. Wannan gafara a hannun Allah take.
نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم.
Allah ya ce nabbi ibadi, Allah ya ce faɗa ma bayina, anni anal gafurur rahim. Allah ya ce ka ce musulmi mai gafara ne mai jin kai. Ubangijin da in kai laifi kai tsaye zai yafe laifin, bayi shawara da kowa, rayuwa ta yiwu baka da alaƙa da shi, ba zai yiwu. Idan mulki, qul illahumma, ba ka da ayan ba, qul illahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Ya Allah, Allah ya ce kace ya Allah mamallakin mulki, tu'til mulka man tasha, kana ba da mulki ma wadda ka ga dama, wa tanzi'ul mulka mimman tasha, kana karɓan mulki daga hannun wadda ka ga dama, wa tu'izzu man tasha, kana daga darajar wadda ka ga dama, wa tudhillu man tasha, kana kaskantar da wanda ka ga dama. Duka hannun Allah ne. Duk wanda ka gan shi ba komai ba a rayuwa, ba shi ne da kansa haka. Wanda ka gan shi wani ne yalla koi ne, shi ma ba shi ne da kansa. Shi yasa Allah ke zargin waɗanda suke neman izza ta wata hanya. Ayabtaguna indahumul izza. Allah ya ce yanzu abun kafirai kuke neman ɗaukaka, fa innal izzata lillahi jami'a. Allah ya ce ɗaukaka ta Allah ce shi kaɗai kuma dukanta. Man kana yuridu izzata falillahi izzatu jami'a. Allah ya ce duk wanda yake so ya zama wani abu, Allah ya ce a hannuna yake dukan izza. Idan haihuwa ne, Allah ya ce lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inasa wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir. Allah ya ce duk abin da ka gani a sama ko a ƙasa, Allah ya ce na wani. Yakhluqu ma yasha, Allah ya ce kuma ina halittar abin Da na ga dama ne. Har yau ɗin nan za ka iya ganin ƙwaro na tafiya, irin ƙwaron da baka taɓa ganin wannan halittar. Ya habu liman ya sha'u inathan. Allah ya ce Allah yana ba da ‘'ya'ya mata zalla ma wadda ya ga dama. Wa ya habu liman ya sha'u dhukur, yana ba da ‘'ya'ya maza zalla ma wadda ya ga dama. Aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inasa. Allah ya ce idan na ga dama sai na garwaya maka maza da mata. Wa yaj'alu man yasha'u aqima. Allah ya ce in na ga dama sai na barka baka aihuwa. Akwai wadda wannan abin yake hannunsa bayan Allah? Idan aljanna ce, ina ce kowa yana so ya shiga aljanna. Allah ya ce ya ayyatu an-nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi. Sai ya ce wadkhuli jannati, ki shiga aljanna ta. Allah ya ce aljanna ta wace ni kadai na. Yanzu wanda yake neman aljanna ya ce ba zai alaka da Allah ba? Wanda yake neman gafara, to dukkan waɗannan ababa da muka ambata har da waɗanda ba mu ambata ba sababi ne. Ba yadda za a yi ka riski Ubangijinka ka yi nasara a kansu, dole sai ka yi imani da Allah. Wanda kuma bai yi imani ba, to in ka gan shi da wani abu daga cikin irin waɗannan abubuwa na rayuwar duniya, Annabi ya ce istidraji. Idza ra'aita Allah yu'til abda ma yuhibbu min ad-dunya ala ma'asihi inna fa inna ma huwa istidraj. Annabi ya ce idan kaga Allah yana buɗa wa bawa abin da yake buƙata a rayuwar duniya, dukiya ne, walwala ce, wani sauƙin rayuwa ne, kuma bawan yana kan saƙon Allah, Annabi ya ce kar ka raba ɗayan biyu, ta lala Allah ke mishi. Domin akwai wadda tun a duniya Allah ke ba shi rabonsa na lahira ya ci. Saboda ka bayan Allah, waɗannan abubuwa biyar da muka ambata, abu na farko, ka fahimci musulunci, ka fahimci al'amarin imani kyauta ne na Allah, soyayya ce da Allah, yana ba da imani ne ma wanda ya so. Annabi ya ce wadda Allah ya mishi arzikin imani da musulunci, Allah ya nuna mai kawai. Abu na biyu, ka sani ba za ka taɓa tsira ba kuma sai da wannan hanya na imani da musulunci. In ba shi ba, ba rahamar Allah. Abu na uku, ka fahimci cewa duk abin da za ka